One Arewa TV.
Man fetur bayan tsaiko da aka samu sakamakon ƙarancin ɗanyen mai a baya-bayan nan. A cewar mataimakin shugaban kamfanin Dangote Industries Limited, Debakumar Edwin, matatar mai ta dala biliyan 20 da ke wato wajen birnin Lagos, wadda hamshakin attajirin nan na Najeriya Aliko Dangote ya gina, ta fara aiki a watan Janairu tare da fitar da kayayyaki da suka hada da man jiragen sama mai ƙarfin ganga 650,000 a kowace rana. Matatar mai mafi girma a Afirka ta yi alƙawarin sauƙaƙa tsadar farashin mai a ƙasa, wato da Najeriya ke dogaro da albarkatun mai daga ƙasashen waje. Edwin ya ce kamfanin mai na ƙasar, wato na ƙasa NNPC, mai shigo da mai a Najeriya shi kaɗai ba zai iya samar da isasshen mai a ƙasar ba. Wato isar da man fetur a kasuwannin Najeriya zai sauƙaƙa fafutukar da kamfanin NNPC ke yi na wadata kasuwannin cikin gida. Kamfanin dai na cikin wato taɓarɓarewa ne da basussukan dala biliyan 6 ga wato dilolin mai domin samar musu da domin tabbatar da ingantuwar mai tun watan Janairu. Hakan dai ya shafi ƙarfinta na wato wadata kasuwannin cikin gida, inda layukan mai ke ci gaba da wanzuwa tun watan Yuli da ya gabata a gidajen maika. Ta ce hakan ya sanya ayar tambaya kan yadda kamfanin na NNPC zai wato tafiyar da saye wato da kuma mai a kamfanin na Dangote, da kuma nuna buƙatar da ke da ita na nuna gaskiya a harkokin kuɗinsa. Farashin ya yi sama da kashi 45 cikin 100 daga farashin da aka bayyana a hukumance na naira wato naira 617 bayan an cire tallafin a wancan shekara, wato bayan hawan shugaba Tinubu mulki.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tare crypto, ka tare crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatun ka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba inda mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.